Ina za ka je?
Wallahi ina so na bi baya Jamila ne.
Eh to gaskiya ya kamata ka je. Domin abin dubawa ne. Amma yaya, ba fa ka ci abinci ba. Tun jiya kake cikin wannan yanayin. Baka nutsu ma ballantana ma ka yi wanka ba.
Haka ne.
Amma fa yaya ya kamata ka tsaya ka karya domin fa baka ci abinci ba.
Ai ba zama na jin yunwa. Kawai matsalar da take tsakanina da Jamila nake so a ce na yi kila irin ta.
Malam, ka shirya zaka fita baka ce da ni komai ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka ku zuwa.
Kai ƙaramin mara kunya, me ya kawo ka cikin gidan nan?
A ina kika san su?
Ɗazu na haɗu da su a waje da shi da ƴan uwan nan tashi. Su waye su a wurinka?
‘Ya'yana ne.
‘Ya'yanka?
Aliyu da Jannat sunansu.
Yaya, wai yanzu dan girman Allah saboda Abba bai kai mu makaranta ba shine kake ta wannan fushi?
Ji wani abu dan Allah. Sai ka ce hakan baki san menene zai janyo mana ba?
Kamar ya ban gane me kake nufi da wannan maganar ba.
Kin fi kowa sanin yadda ɗaliban makaranta ake zuwa a kai su a moto kamar yadda Abba yake kai mu. Me na dariya kuma a cikin maganar mu?
To ai yaya, na ga abubuwan naka sai wani gaba gaba yake yi.
Ok, to kin ga laifina? Me laifina?
Ba haka ba ne, gani na ai idan mun tafi a makarantar ko ma an kai mu a mota duk the same.
Ai ke ba kya fahimtar kai mu da Abba yake yi a cikin motar shi makaranta ba ƙaramin girma yake janyo mana ba, ba kya fahimta ne.
Kaga ni dai yaya, dan Allah ka zo mu tafi, da wannan surutun zaka sa mu makara.
Kar ki ɗauki wannan maganar tawa kamar da wasa, amma idan yau da gobe, yau da gobe za ki fahimci cewar maganar da nake gaya maki gaskiya ce.
Dan Allah ka saki ranka mana, idan muka je makaranta aka ganka kamar ni na fuska mutu wasu za su tunanin wani abun.
Ba za a saki ran ba.
Ni fa gaskiya yaya na gaji. Wai tun ɗazu fa muna tsaya yanzu ba mu samu abun hawa ba.
Tadda hankalin ki dan jira, in Allah da yanzu nan da yan mintuna kaɗan za ki ga Napep ya buɗe. Masha Allah, ga Napep nan ma.
Gwajin takalmi, a gwajin takalmi.
Yau bayar Allah, nan ne inda zaki sauka.
Anya kuwa. Ka tabbata nan ne?
Ina ne cikin layin, babu nisa, kina tambaya za a nuna miki gidan, gidan afitacce ne.
Kuma
Haba da Allah baiwar Allah, zaki zo kina ta damun mutane da wasu maganganun ki can guraren. Baki san inda zaki ba ne kika fito?
Kai kuma bawan Allah, waye ya saka a cikin maganar mu da har zaka tsoma min baki ina magana tsakanina da mai Napep?
Sai an sa da baki na ne sannan zan yi magana?
Haba yaya, me ruwanka a cikin su? Daga kaga baiwar Allah nan ta riga ta sauka daga Napep kawai sai ka fara wani maganganu, dan Allah ka daina, me haka?
Ya za a yi ta zo tana ta ɓata mana lokaci tun ɗazun sai wani damu mu take da surutu.
Haba, duk da haka ai bai kamata ba kawai ka tsoma bakin su, ko ma ba komai dai ai mace ce ba fa namiji ba ne dan uwanka.
An je an tsoma bakin.
Ke tunda Allah ya sa kina da hankali da tarbiyya shi yasa kika gane haka.
Idan kika saki kika ƙara tsoma min baki sai na sauko na miki dukan tsiya wallahi.
Allah ya ba duniya haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, me Napep mu tafi.
Ni kake cewa za ka yi wa duka? Lallai yaron nan ma ka riƙa.
Kina musu kenan. Ki wani abin da zai tunzura naki gani. Sai na fito na nuna miki rashin tarbiyyar nawa. Daga ganin ki irin matan nan ne masu yawon banza, kina fama da wani akwatin ki. Ware da Allah.
Haba bawan Allah, ya hake ta farfaɗin maganganu akan wanda baka santa ba. Ai bai kamata ba.
Da Allah malam, yi ma mutane shiru. Ƙarya nake yi ne? Eh, ai irin su ne.
Ban san ka ba, ka ci min mutunci ko?
To ka sani cewa ka ci bashi. Duk inda kake wallahi sai na nemo ka.
Kaga dan Allah yaya, ni bana son irin wannan magana me na dan Allah kai haƙuri, kai ma kawai mu tafi. Haba dan Allah, daga ganin baiwar Allah ba fa kyau abin da kake.
Ki man shiru ke ma. Kai kuma mai nafi zaka je ne ko kuma zaka tsaya kai ta ɓata mana lokaci ne kai ma? Ka tsaya kana ta kallon mutane.
Yawwa bayar Allah, kin ga sallamana ni in wuce.
Ka ga bawan Allah ba ta da ko sisi, mu je kawai ni zan biya mata.
Ya subhanallah, ni kam yau na ga ikon Allah a gurin ka. Me yasa kake haka ne? Waya shi ka koyi haka?
Ki man shiru. Kin ga zaki ƙara ɓata mana rai ko? Zaki tunzura ni ko?
Allah ya baka haƙuri me na pep. Ya haƙuri dan Allah mu je. Baiwar Allah ke ma dan Allah ki haƙuri.
Kada ma ta yi haƙurin.
Kina ji babu komai, ku wuce abu. Amma ka ci bashi.
Takalmi a gwajin takalmi.
Gaskiya yaya, ni kan ban ji daɗin abin da kai mai baiwar Allah nan ba. Wannan fa baya fa daga cikin tarbiyyar da aka nuna mana.
Kin ga Jannat, kar ki saki ɓata mana rai bayan ɓacin ran da nake ci a cikin shi.
A banza, tunda wannan abubuwan da suka faru can da ka ɗauka ai bai shafe ka ba ka saka baki.
Kin fi kowa sanin yanda nake, ƙaramin abu ke ɓata mana rai.
Na sani, to ita wannan me alaƙar ka da ita da har za ka yi mata rashin kunya?
Idan har magana gaskiya za a yi, gaskiya abokin abin da kai ba kyauta ba, don ko ni ɗinka na ban ji abin da kai mata ba.
Idan kuma ba gaskiya za a yi ba fa?
Ina ma gaskiya ai ɗaci ne ta shi yasa ake daure ake faɗa ta inda ya dace.
Ka ga bawan Allah, kada ka saki ka ƙara ɓata min rai, kada ka gaya min magana. Idan kuma ba gaskiyar taka za a rufa.
Allah, wannan abin naka yayi yawa, me ya damun ka?
Sai mu fita ana faɗin naka matan da ba ita kaɗai bace ba.
Wai kamar ni ƙaramin yaro zai min rashin kunya. Lallai na fahimci 'yan garin nan tun da haka suke, to sai na fito da kalata. Kenan zan zauna da su lafiya. Ba maganar sassauci, domin idan na ce zan yi sassauci abin da na zo nema ba zan samu ba. Kai, ai ya ma ja mu kowa, domin duk wanda na haɗu da shi shi zan juye ma wannan abin. Sannan tun da na gan shi a unguwan nan, kai dole ma ɗan unguwan nan ne. Bari na ijje jakata domin sai na nemo duk inda wannan yaron yake.
Wai me yake faruwa ne? Dan Allah ku mun bayani.
Abba, wace ce wannan a cikin gidanmu wadda ba mu taɓa sanin ta ba?
Ok, matsayina ma kake tambaya? Kai baka gaya masa ba, to matsayina ɗaya da tsohuwarka a cikin gidan nan.
Kamar ya?
Abba, me take faɗa haka wanda muka kasa fahimta?
Ba ku bani amsa tambayar da nake muku ba. Dama kun san juna ne?
To wallahi Kamalu, idan har wannan yaron yaronka ne, to tabbas baka yi mai tarbiyya ba.
Haidar, me kai mata kuma?
Mun haɗu da ita ɗazu a hanyar mu na zuwa makaranta, Abba.
Ki bar shi ba sai kin gaya masa ba. Dama ba ka ce baka da kunya ba, to shikenan ka jira zaka ga me yake faruwa a cikin gidan nan. Idan kuma baka manta ba, dama na faɗa maka duk inda kake zan binciko ka. Ashe ba jimawa za mu haɗu. Kamalu.
Dan Allah Hafsa, kai ki magana. Duk da ba san abin da ya aikata miki ba, amma na san Aliyu yana da zuciya, yana da zafin rai. Zafin ransa yake sawa ya aikata abin da zai zo ya da nasu ne. Na sai ya zama ya yi ladama.
Ai na fahimta duka. Kuma ina son ya sani cewa ni fa a gaba da shi nake. Kuma wallahi sai na yi maganinsa ta yadda sai ya yi da na sanin haɗuwa da ni ma.
Baiwar Allah, dan Allah.
Kin ga kada ki ɓata lokacinki don yanda ya ƙi saurara ki ɗazu. Ni ma yanzu babu wani wanda ya isa a cikin ku in saurare shi don abin da yake a kaina shi zan yi. Yawwa. Malam Kamalu na Hafsa ta shigo har gitsa gida. Wala ba ku ga komai ba.
Rayuwa in har ta zo da sauyi.
Another problem.
Kowa da sanyi.
Tun da kin gagara sanar da mu abin da ya faru duka, to don Allah ki yi haƙuri ki koma gidan aurenki. Ba don komai ba ma sai dai don 'ya'yanki. Kin ga sun fara girma, bai dace a ce kin bar su ba.
Shamsu kenan. Ai tun kafin ka zo nake ta fama da ita ta yi haƙuri, amma ta tubure. Tunda duk yanzu aure haƙuri ake yi. Yanzu ke in ba dan haƙuri ba, ai aure da yawa mutuwa za su rinƙa yi.
Haka ne, ke ce babba a gidan nan. Bai kamata a ce mu muke zaune a nan muke miki faɗa ba, saboda ke ya kamata a ce kina yi mana ma wannan faɗa.
Ba na so in gaya muku abin da ya mun ne, domin ku idan na gaya muku abin da ya mun, da kanku za ku ce kar in koma gidan shi.
Kuma me ya miki? Ya kamata a cikin yi haƙuri. Kuma ba za mu goyi bayan ki ba. Duk laifin da ya miki akan ki zo ki zauna a gida. Ba za mu goyi bayan ki ba gaskiya. Dole sai dai ki haƙuri ki koma gidan aurenki.
To tunda ta tubure sai mu bata lokaci. Idan ta sako da kanta ai za ta yi mana bayani, da kanta ma za ta koma.
Ba na tunanin akwai wannan ranar Umma. Amma tun da kun ce a bani lokaci, to ku bani lokaci Umma har in wuce akan abin da ya mun.
Umma, mu ƙyale ta tunda har ta ce haka. Ni na san ta yadda zan ɓullo al'amarin.
Ta wace hanya kenan?
Kamar yadda kika ɓoye mana dukkan abin da ya faru, haka ni ma ba zan yi laifi ba don ban gaya miki abin da zan aikata ba. Ko ba haka ba ne ba Umma?
Haka ne kuma ba kai laifi ba.
Umma, na fahimci kamar kun fi son Kamal da ni.
Ba haka ba ne ba anti. Kawai dai muna so mu ga kin koma gidan aurenki ne.
Ƙanwata, na kasa fassara abubuwan da suka faru sam.
Ni kaina yaya wannan al'amuran gabaki ɗaya sun caja min ƙwaƙwalwa. Kai da kake da ma nisan tunani kuma balantana ni mace.
Wace ce ita a gurin Abba da take da matsayi a gidan nan har take samun iya gaya mai maganganun da ta ga dama?
Gaskiya muna da buƙatar sanin wace ce ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma tunda muka dawo ba mu ga Amma ba.
Rashin samun nutsuwan da ba mu yi ba, shi yasa ba mu tambaya inda take ba, amma kuma yanzu ya zama dole na tambaya Anti Fa'iza ina ta shiga.
Haka ne. Amma kina ganin ta yaya za mu biyo mu wannan abu?
Za mu san yadda za mu yi, amma kuma dan Allah yaya kaka ɓata mata rai, kaga fa Abba kamar fa na ga lallaɓa ta yake, kan mu je mu.
Ni ma abin da na lura da shi kenan, amma sai dai ki sani ni fa ba zan sake lallaɓa ta ba.
Za ka sake mata rashin kunya. Wai kai baka ga abubuwan da baiwar Allah nan ta ɗauki ƙudirin niyan yi ba kenan? Musamman ma na ga a kanka.
Ai na san haka zai faru. Kuma na shirya ma faruwar hakan. Saboda haka wa'innan mutanen da kike gani, wallahi in kana lallaɓa su, to za ka sarƙa maka duk abin da suka ga dama. Ko ba zan lallaɓa ta ba, kuma zan ba a hankali ba.
Ni dai dan Allah yaya kaka yi abin da zai ɓata ma Abba rai. Dan Allah.
Na san haka zai faru, kuma na shirya ma faruwar hakan, amma sai dai ki sani ni fa ba zan lallaɓa ta ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Amma Hafsat, ina son magana da ke, ina kika shiga ne?
Kamar ya kina son magana da ni? Kin ajiye ne dama?
Kamar dai da za ki zo, yanzu na haka ina zaune a falo. Idan za mu yi maganar gani ga ke, sai ɗan fi fahimtar juna ko? Ki bani hankalinki sai mu yi magana mai kyau.
Kin ga dan Allah kan ki dame ni, menene?
Wai ni kam Hafsat, me yasa ke jin daɗin tashin hankali ne?
A samu, wato ni ce ma nake neman tashin hankali.
Kin kasa tsayawa mu fahimci juna ta yadda za mu magance wannan matsalar da ke damun mu, amma gaba ɗaya kin tsaya sai wasu abubuwa kike wacce na gagara gane miki.
Ban gane fahimtar juna ba. Fa'iza kike ko mene? Kar ki yadda ki faɗa min maganar da za ta ɓata min rai. Domin ni in tada hankalin kowa ba ƙaramin abu ba ne.
Ya kamata ki dinga tunawa da fa yadda ta aka kawo ki gidan nan.
Ikon Allah, to ke kuma asuwa da ke faɗin wannan maganar?
Kin fi kowa sanin to ai ni wace ce.
To bari in sanar da ke abin da baki sani ba. Ko da yardar Kamalu ko babu yardarsa sai na zauna a cikin gidan nan. Domin kuwa illar da suka min dole in zama abin lallaɓawa a gurinsu. Abin da baki sani ba, wannan niyyarsa ne kuma ga damansa ne da ya kawo ki cikin wannan abu, ba wai don ra'ayina ba. Kuma ya yi haka ne don kai ya samu matsala da matarsa. Daga ƙarshe abin da ya guda gashi ya zo ya faru, yanzu gashi ya zama lusarin namiji.
Kul, kul Hafsat, ki shiga hankalinki, ki dinga sanin irin maganganun da zaki dinga gaya wa yayana.
Lusarin namiji ma in ƙara maimaita miki mijin kanta ce.
Yanzu ya kamata ki ƙara nazari akan maganar da muka tattauna. Domin ko bai kamata fushi ya sa ki aikata abin da ba daidai ba ne.
Kai dai kawai je ka abinka ka bar ni da ita za mu ƙarasa magana.
To, bari mu ci. Wa alaikum salam. Ya ka tsaya bakin ƙofa ƙara soma.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah.
Ina kuma za ki je daga zaman sakin tashi?
Ba na shiga ciki ne.
Amma dai kin san Kamal ya zo ya gani ki. Kuma bai kamata a ce ki tashi daga ya kamata a ce ki zauna a tattauna abin nan da
Ba ko babu ni za ku iya magana da shi.
A duk lokacin da ake so a yi shari'a, duka ɓangarori biyun ake zaunawa da su domin a samu maslaha. Idan har aka ce da wani ɓangare ɗaya za a zauna, to fa za a samu akasin jin magana a bakin ɗaya.
Don Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni, saboda in dai kuka matsa min dole sai na zauna, kun cutar da ni.
A ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya. Sannu da zuwa.
Ni na kasa fahimtar inda wannan matsalar take. Kamar yadda ita Anta Jamila ta ƙi gaya mana komai, shi ma ya ƙi ya gaya mana dalilin faruwar matsalar su.
Kuma ya kamata mu sani, don sanin matsalar ne kawai zai sa mu san inda za mu ɓullo don mu gyara matsalar.
Mama, hakika Jamila ta fi ni gaskiya. Amma ina so don Allah ku matsa mata. Shi ta fahimtar da ku abin da ke faruwa. Duk gaya muku abin da ke faruwa, za ku gagara fahimta na. Na san fiye da mamakin haka zai bayyana a fuskar ku. Amma don Allah ku matsa mata. Mama, zan zo na tafi kafin ta huce akan fushin da take.
Sai nake ganin kamar ba tafiya ya dace kai ba.
Kaga Shamsu, mu ƙyale su. Na fahimci akwai sarƙaƙiya a cikin lamarin nan. Idan sun huce, duk za mu gane yadda za mu ɓullo wa lamarin.
Na gode Umma, zan zo na tafi.
Kada ka damu Kamal, ai duk yi wa kai ne. In Allah yadda kuma zan ba ta haƙuri, in Allah yadda za ta sauko.
Umma, dama ana ba mutum haƙuri ne ba a san me yake damunsa ba.
Kaga, na ce kai shiru ko Shamsu?
Umma, zan zo na tafi, shi na sake dawowa.
To shi kenan Kamal, Allah ya kiyaye hanya ko?
Umma, me yake faruwa? Na ga yanayin Yaya Kamal kamar yana cikin damuwa sosai.
Kes ɗinsa tsakaninsa da Anti Jamila ne.
Me yake faruwa kuma?
To, babu wanda ya ce komai a cikinsu.
Kenan ba biko ya zo yi ba?
Biko ne, sai dai kuma ita Jamilan bata ma saurare shi ba, ba zai mu san abin da ya faru.
Ina zuwa.
Gwajin takalmi, a gwajin takalmi.
An bata saurare shi ba ka ce? Kenan har yanzu ba a yi maganin matsalar ba?
Ke dai bari kawai. Abin ya zo min ta wata fuska ne da na ma kasa gane mai gaskiya a cikinsu.
Ka san dai ko Anti Jamila ba ta da gaskiya, ita za mu biyewa.
Idan har ita ce mai gaskiya, sai mu biye mata. Amma kuma idan ita ce mara gaskiya, kin ga babu yanda za mu biye mata kenan ko? Kuma daga ina kike tun ɗazu ba ke gida?
Ɗinki na je na karɓo wa Umma.
Wai shin ita ma antu wace ce ita da take neman ta zo ta tarwatsa mana cikin gida gaba ɗaya?
Ta tarwatsa kowa ko kuma za kuma ta tarwatsa kowa. Ba zan ki maganar ka ba. Ta yi nasarar tarwatsa mutane da dama a cikin gidan nan. Amma kuma har yanzu bata samu nasarar tarwatsa wasu ba.
Na fahimci hakan.
Shi yasa zan yi fito na fito da ita, dan zuba mata idanu shine zai sa ta yi duk abin da ta ga dama a cikin gidan nan.
Abin da baka sani ba shine, ai wannan abin da kake yi shi ke sa ta ƙara hargowa, ta ƙara ci gaba da yin abin da take yi. Amma kaga da zarar mun rabu da ita, mun sa mata ido, da kanta ma za ta gaji ma ta daina.
Idan mu mun zuba mata idanu, na tabbata abin da na ga Abba yana lallaɓa ta, to za ta iya zaman mana illa.
Allah da ya kyauta, domin fa matsala an riga an shige ta.
Wai shin Anti Fa'iza ita ɗin wace ce ne da take yin duk abubuwan da ta ga dama a cikin gidan nan? Haba!
Shirinki ma anti ya tabbatar man da akwai wani abu a ƙasa wanda mu ba mu san da shi ba.
Tukunna ma Anti Fa'iza, wai ina amma take? Mu fa tunda muka dawo daga makaranta ba mu ganta ba.
Mamanku ta tafi gidansu.
Kamar ya ta tafi gidansu?
Me ta je yi to a cikin gida, a can gida?
Wannan ma ni nake kiran shi a waya ma ya ƙi ɗaukan waya? Bari in sake kira, idan kuma bai ɗauka ba, ya dawo ya tarar da bala'in da ya fi wanda ya bari.
Hello?
Wato dan ka bar gidan nan shine zan ringa kiran ka a waya ka ki ɗaukan waya ko?
Kin ga jira jira jira. Na ji gyara ɓannan ne da kika ja mu.
Ok, wato haɓar na ja maka ko? To baka ga komai ba sai ka ci gaba da yi min tauri sannan zaka ga ɓarna, na rantse da Allah.
Hafsa, ki taimaka ki fahimce ni ma. Ki duba cikin matsalar da kika sani ma. Haba.
Ok, ni bana cikin abin da zaka yi kenan. To shikenan. Yanzu dai goruba nake da buƙata.
To shikenan, zan fita kasuwa shi na so miki. Shikenan ko?
Kaga ba zan iya jira sai ka dawo ka gama uzurinka ka dawo ba sannan zan samu abin da nake so ba, ba zan iya jira ba.
Me yake so na yi ne?
Wai kai ɗan jira, kai baka san halin da mai ciki take shiga ba ne ba idan ta buƙaci abu ba a kawo mata ba? Wannan wani irin abu ne?
To shikenan, je ki samu Hajar. Ki gaya mishi umarni ne iji ne.
Kaga yaron da ka gagara bashi tarbiyya, to so nake yi idan ka dawo sai ka gaya mishi wace ce ne tukunna. Yau kuma fa dole ne idan ba haka ba, wallahi ka fi kowa sanin abin da zai faru. Zai fi kyau idan har a ce kai ka kira shi, sannan kuma ka turo shi saboda ba iya abin da zai siyo min ba kenan.
To na ji, bana kira shi da kaina.
Kana ji? Abin da nake so a yi kenan. Idan kuma har zaka fara musanyen zance da ni ne, shikenan mu zuba mu gani.
Kash. Wannan yarinya gabaki ɗaya ta jefa ni a cikin matsala wallahi. Kai. Wannan baƙon lambar ita kuma fa. Kai, gaskiya fa ba zan ɗauka ba, ko da mu wani ne.
Is not available. At the tone, please record your message.
Me yasa Kamal baya ɗaukan waya? Ko dan bai san layin nan ba.
Zakiya.
Mama?
Ke da wa kike magana ke kaɗai?
Wallahi abokin Mubarak ne nake kira don gaskiya ya kamata a ce na samu wani labari daga wurin shi. Ya kamata a ce na gan shi gaskiya mama.
Gaskiya kin kyauta. Kira shi.
To shi kenan, abin da nake ta yi kenan, bari in ƙara kira.
Don na tabbata in ya iso za ki ji abin da ke faruwa.
To wannan lambar da aka nace kira na ita, ba na ɗauka. Ko ƙila wanda suka muka ɓaci ya Mubarak ne. Hello?
Yauwa, assalamu alaikum. Kamal, muna lafiya. Zakiya ce, na san baka da lambar nan.
Zakiya?
Kamal, na san za ka yi mamaki kiran da na maka, baka zata zan kira ka ba.
Wai kina nufi da gaske Zakiya matan Mubarak?
Tabbas yadda kake magana ya tabbatar min da cewa baka da lamba ta.
Wallahi Zakiya bani da lambarki. Shi isa duk a lokacin ma har ma rabu har ma wani tsawon lokacin ban neme ki ba.
To shi kenan yanzu dai. Ni yanzu gashi ai na kira ka ko? Kuma ina son ganin ka ne.
Me kika ce?
Eh, idan da sarari ina son ganin ka yanzu a gidanmu.
Ya zan yi da kaina.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, To ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya. Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer